Shagalalliyar Uwa, kashi na 22. Sosa kai yayi kamar tana gaban shi ya ce, "Anti, ai da kin ji sauran tambayoyin da take son yi maki ɗazu, da ba abin da zai hana baki ajiye aikinki ba," ya faɗi yana dariya. Dariya anti ta yi ta ce, "Sajida ai sai ita, wai ka je America, ka yi rayuwa a Abuja da Kaduna, kuma har yanzu bata bar shirme ba, zan ga ranar kintsuwarta gaba ɗaya." Ai anti ni fa har ga Allah a yadda take yanzun nan na fi son ta a haka. My comedian ɗinta suna sa ni farin ciki da yawa. Ai dama za ni ce ta tadda mu je, dole ka ce haka. Haka dai suka taɓa hira ta 'yan uwantaka don akwai shaƙuwa sosai a tsakaninsu. Cikin muradi ya dawo gidan don yau ango yake jin sa, don rabon shi da ya shiga cikin farin ciki tun haɗuwarsu asibiti. Zaune take a falo da farantin fara a gabanta tana ta ci. Zama ya je ya yi kusa da ita ya ɗan rungumo ta jikinsa, ya yi mata kiss a goshi. Ta yi murmushi ta ce, "Zaki na, ya ofis?" "Ofis ba daɗi baby, yau kin zo kin hana ni aiki," ya faɗi yana shafo kanta. Kallon shi a tarairare ta yi ta buɗe masa baki. Ta rasa abin ce masa, hure mata ido yayi ya ce, "Ƙarya na yi? Ba ki zo ɗin ba ne a ofis ɗin?" Ya yi tambayar yana dariya. Murmushi ta yi ta kwantar da kanta a kafaɗar shi ta ce cikin tattausan murya, "Mijina baya ƙarya. Ai na zo a zuciyarka mana." Rungume ta yi yana dariya ya ce, "To ya baby na, hope kun yini lafiya?" "Ba damuwar komai," ya faɗi yana shafo mararta. Lumshe ido ta yi ta ce a marairaice, "Sai dai kasala kawai." "To taso mu je ki yi training, don Anty Amina ta ce ai sau uku a rana, in and out, kuma sau 100 ma an ce a yi duk abin da ya dace." Ta ce mai, "To ai ka ga hakan ya fi komai da tambaya," ta faɗi tana miƙewa. Cak ya ɗauke ta suka haura sama inda ya fara wanka, sannan ta kawo mishi abinci ya ci, suka yi sallama sannan suka hau kan gado. An ci amarci a ranar sosai ba wasa yadda ya kamata. Sai da ta ji ta fara galabaita ne ta ce don Allah ya rabu da ita, ya ishe ta haka. Ɗaukar ta yayi ya je suka yi wanka, don ba zai bari su kwana a haka ba, kar shaiɗanu su taɓa musu abin da za ta haifa. Bayan sun yi wankan, gado ya koma ya rungume ta, suna ɗan taɓa hira har bacci ya ɗauke su. Ko da gari ya waye Na'im na shirin fita, ita kuma Sajida na maƙale da shi, duk inda yayi tana biye da shi. Hakan ne ya sa ya fahimci tana da damuwa. Zama ya kan kujera ya ɗora ta kan cinyarsa, ya dube ta cikin kulawa ya ce, "Baby na, me kike so, ko wani abun ke damun ki?" "Wallahi ƙamshin jikinka nake so zaki, wani kwanciyar hankali yake bani in ina jin sa," ta faɗi a marairaice. Murmushi yayi ya ɗan duƙar da kai sannan ya dube ta ya ce, "To ki yi haƙuri kin ji, da na dawo ai muna tare." Ta yi raurau da ido za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ba na so ka yi nesa da ni please," ta faɗi tana shirin masa kuka. Rarrashinta ya yi har ta rako shi mota. Bodyguard ɗinsa suka mara masa baya suka fice. Cikin gidan ta koma, komai bai mata daɗi. Haka dai ta wuce ɗakin shi ta kwanta, ba abin da take so kamar ƙamshin mijin nata. Hancinta duk ta rasa sukuni, ta rasa me ke mata daɗi. Duk turaren shi ba wanda bata fesa ba, amma sam ba su yi mata daɗin ƙanshi irin nasa ba. Haka ta dinga kaiwa da komowa a gidan tana kuka. Misalin ƙarfe 2 na rana ta kira shi a waya, bayan ya ɗauka kuka ta sa mishi. Ya sa hankalinsa ya tashi, a kiɗime yake tambayar ta abin da ya same ta. "Ni ka dawo gida," ta faɗi cikin kuka. "Ba ki da lafiya ne?" Ya buƙata hankali tashe. "Ƙamshinka nake so na ji," ta ba shi amsa. Wata ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, yau aiki ya cuɗe mun. Manyanmu na gurin nan suna nan, ba zai yiwu na zo ba. Amma da zarar an gama komai zan taho please," ya faɗi cikin sigar rarrashi. "To," kawai ta ce masa ta kashe wayar. Miƙewa ta yi ta gyara dressing ɗinta, ta ɗauki key ɗin mota ta fice zuwa ofis ɗin Na'im. Don ji take kamar za ta mutu in bata ji ƙamshinsa ba. Tun daga harabar gurin ta san lallai manya na gurin.
Ko a jikinta, dan bikin magaji bai hana na magajiya. Ta yi fakin ta fito, ta nufi cikin ma'aikatar cikin natsuwa. Direct office ɗinsa ta nufa, inda yake tsaye ƙam. Shugaban hukumar sojojin ƙasa na Najeriya na zaune yana duba wani assignment da su Na'im ɗin suka je. Sauran manyan na gefe su ma suna nazarin wasu takardun. Sajida, wacce idonta ya rufe, mijinta kawai take buƙatar gani ta ji ƙamshinsa. Kunno kai ta yi abinta har da ɗan guntun gudunta da ta sakar masa kukan shagwaɓa. Ta faɗa jikinsa ba tare da duba ko ta lura da mutanen da ke ofis ɗin ba. "Haba zakina, ji nake kamar zan mutu. Wallahi ba fa cewa nai ka zo gidan nan don wani abu ba. A'a, ƙamshinka kawai nake son ji in samu kwanciyar hankali," ta faɗi tana nutsa hancinta a cikin jikin shi. Tana numfashi mai tsayi ta ce, "Shi yasa duk maza warin bunsuru suke, amma mijina shi kaɗai ke ƙamshi," ta faɗi tana rungume shi. Na'im ko ido kawai yake zarewa don ya san ta kira mishi ruwan da ba shi da lemar tarewa. Hannu ya sa ya juyo ta, idanunta a runtse tana bubbuga ƙafa kan ita ba za ta fita ba. "Wallahi ba zan fita ba, a nan zan zauna har sai su ogannin naku sun gama bulayin da suka zo yi su tafi, mu tafi gida tare. Haka kawai ka wani zauna wasu ƙattun banza." Maganar ta maƙale a bakinta lokacin da ta buɗe idonta ta ga suna kallonta, wanda ko ba a faɗa mata ba ta san su ne ogannin nashi. Waigowa ta yi a tsorace ta dubi Na'im da ido ya yi mata alama da yarinya kin mutu. Wayyo Sajida! Sake juyowa ta yi ta dube su, ta ga dai su ma ita suke kallo. Ai kawai sai ta fashe da kuka tana faɗin, "Don Allah Zaki, ka ce ba da su nake ba. Wayyo mommy ta," ta faɗi cikin ƙarajin kuka wanda Na'im ba zai iya jure ganinta tana yi ba. Sarawa ya yi gami da buga ƙafa a ƙasa ya ce, "Ku yi haƙuri don Allah, ba ta da lafiya ne, pregnancy hormones ne ya sa ta zuwa nan. Ba ta yi da nufin ɓatanci gare ku ba," ya faɗi cikin harshen Turanci. Ita ko da ke zaune dirshan a ƙasa, gyaɗa kai kawai take yi tana faɗin, "I wallahi sir, tsautsayi ne." "Tashi abinki kin ji yarinya," cewar shugabannin sojojin yana murmushi. Ai ko zumbur ta miƙe ta sa takalminta ta juya za ta fita. Da sauri ya tsaida ta ya ce yana kallon Na'im, "Saki jiki ka ɗauki matarka ka je ka ba ta kulawar da take buƙata. Duk mu ma a baya mun sha fama da irinsu, zai wuce. Ka je an baka hutun watanni 3. Ina muku fatan alkhairi," cewar Janar. Sarawa Na'im yayi gami da yin godiya sosai, ita ma godiya take, sannan ta ce, "Zaki, ina mota. Idan sun sallame ka." Da sauri ta kame bakinta don kada ta kuma yin kwaɓar, da gudu ta fice gurin. Da ƙarfi Na'im ya ɗaga murya yana faɗin, "Baby, ki bi a hankali." Shi a tsoron shi kada ta faɗi. Dariya suka yi don sosai abin ya ba su citta. Ba su jima sosai ba suka bar gurin, inda Al'amin ya ba da 5 million a bawa Sajida. Sosai Na'im yake masa godiya, sannan ya karɓi takardar hutun shi. A mota ya samu Sajida ta yi tsuru-tsuru da ido kamar a ce arta ruga. Dukan wasa ya kai mata ya ce, "Wai ke Basakkwaciya ko? To Allah ya sa kar ki dinga wa bakinki control," ya faɗi yana dariya. "Wallahi Zaki, na ji tsoro sosai saboda idanunsu ya yi kama da na 'yan wuta. Gwamma shi ɗayan mai kyau ne, sauran ko," ta faɗi tana dariya. Dariya yake sosai ya ce, "Baby, a ina kika taɓa ganin ɗan wuta bare ki gane idanunsa? Kin ga ki rufa mana asiri," ya faɗi yana dariya. Haka suka nufo gidan Mama Salima don tana gari, ya sa suka biya. "Wai dariyar me kuke yi ne tunda kuka shigo, har da kai Na'im?"
Na'im, biye mata kake kuna sakarci a hanya, cewar Salima. Lokacin da ta shigo falon ta ga suna dariya. Kwashe abin da ya faru Sajida ta yi ta faɗa wa mamanta, aiko ita ma dariya ta yi ta ce, ai da ka sani ka bar ta sun cuɗa ta, gobe ma ta kuma zuwa. Nan dai suka shiririce suna labarin abin da ya faru har dare. Sai da suka yi sallar isha sannan suka baro gidanta zuwa nasu gidan. Tafiya ta tafiyu, don yanzu cikin Sajida kwanci tashi ya shiga wata na 9, duk wani shirin haihuwa sun gama shi, sai dai fatan Allah ya sauke ta lafiya. To mu ma masu karatu muna mata fatan sauka lafiya. Na'im na tausayin Sajida sabida cikin yayi girma da yawa, kowa ya ganta sai ya tausaya mata. Uncle tuni sun koma America, amma ba shi ba, ba Anty Maryam ba. Kullum maganar su tana akan cikin Sajidar, don suna yawan kiran ta video call don su ga halin da take ciki. Momi ko kullum zancenta ya dawo da Sajidar gunta don kar haihuwar ta zo baya gidan, amma ya ƙi, shi ya fi son ta a gidan shi.